Hankalinka ya tashi wani rabin.
Kutuman buro uba, ka san me?
Abu bayanta ne? Yalla bai lafiya?
Na ga lafiya, duk wani abin da muka yi fa duk gashi nan a ciki fa. Duk abin da muka yi duk gashi nan, kuma abin da muke zaton shi ta tura ba shi ne ta tura ba. Wai kai ka tura mata abubuwan da gaba ɗaya yake faruwa.
Wani rabin ya zan tura mata wannan abin?
To ya aka ci samu wani abin gaba ɗaya? Abin da daga ni sai kai?
Kai wani rabin, wannan yarinyar akwai kyamara a jikinta. Dan jama ta gunta ba, wannan abu babu yadda za a iya fita.
Auduwa, ba na fa son wasa.
A yi bincike.
Kana nufin tarko da naɗa mana kenan?
Akwai dukkan alamun haka, wannan yarinyar ita ce mai kyamara a jiki.
Bincike, a yi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike.
Wannan gutsire ne daga cikin dogon bidiyon da Ihsan ta ɗaukan mu. Ka sani, barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya yi rarrafe. Honorable, kana da laifin da bai kamata ka shugabanci al'umma ba. Kai gaba ɗaya ma kana da laifin da bai kamata ka zauna a cikin al'umma ba. Yana da kyau a kai ka gidan gyaran hali.
A'a, a'a, Nafi, abin ba zai kai ga haka ba. A'a, da Allah kinga, kinga. Da Allah ki haƙuri. Wallahi kuskure ne kuma insha Allah bara ko maimaita, kuma daga yanzu na daina bibiyar rayuwarki. Dan a'a, saurara Nafi, dan Allah.
Ayya, ka makaro, domin barinka a cikin al'umma kana shugabantar su laifi ne babba. Kuma ina so ka sani, duk yaran da ka sa suke bibiyan mu sun shiga hannun hukuma. Saboda haka yanzu abin da nake so ka sani, kai ma za ka shiga hannun hukuma da wannan hujjojin da suke hannuna.
Dan Allah, dan Allah hajiya, hajiya, da Allah ki mun rai, ki mun rai, dan Allah, ki mun rai hajiya, ki mun rai. Kinga, wallahi ni kinga, ni duk ma abin da na mallaka wallahi duk zan baki hajiya. Ni ki rufa min asiri dan Allah, ko haka ma da kika ƙyale ni ai hajiya, ai ina cikin wani halin, dan Allah ki mun rai.
Ina, ai na riga na gaya maka ka makaro.
Inna lillahi.
Honorable lafiya?
Fada gafara can, duk ba ka jaman ba.
Honorable mene kuma?
Na ce gafara can, ta gaba da kula ci maka. Sai ina mu'amala da fool.
Bincike, a yi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike. La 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 la. La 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 la. Bincike, bincike. La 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 la. La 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 la. Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai. Bincike, bincike. La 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 la. Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike. La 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 la. A aikata gaskiya, a sai da gaskiya yana da daɗi. A shirya ƙarya, a yaɗa ƙarya babu daɗi. Abin Ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Alkhairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa. Allah.
Anti, Injiniya Shafi'u Sa'adu ɗan kwangila ne wanda yake harkar electronics kamar irin su laptop, waya da sauransu. Mutum ne mai son abin duniya.
Ikon Allah.
Kuma yana da tsinannen kifaɗi.
Bincike ayi bincike.
Anti, ko za ki iya faɗa mana abin da ya faru tsakaninku da shi, musamman ma a haɗuwanku ta ƙarshe?
Abin kamar yau ya faru, don ba zan taɓa manta ba wata rana na je ofis ɗinsa.
A Hajiya, na ji abubuwan da kika zo da su. Yanzu ya kike so a yi?
Kai da bakinka ka ce min tun da Alhaji ya ba da kwangilan nan ba a fara ba. Shi ne nake so ka dakatar, domin ko in an fara ma aikin zai tsaya, saboda ba ni da kuɗin da zan bayar a ci gaba. Kuma na gaya maka dalilaina.
Hajiya, abin da nake so da ke, kafin a nemi Alhaji a rasa, sai da Alhaji ya zo da lauyansa, ga lauyana aka haɗu, aka yi rubutu, aka yi yarjejeniya. Aka yi yarjejeniya kan cewar ga yadda za a yi, ga yadda za a yi wannan kwangilar. Yanzu saboda kina matarsa, Hajiya, sai ki zo ki kawai ki ce rana tsaka cewar a tsaye da wannan aiki?
Amma dai ka ji halin da ake ciki, ina buƙatar kuɗin ne saboda wata buƙata da ta taso. Don Allah ka taimaka min.
To. Ba zai gagara ba, zan iya taimakon ki, amma dai ina da sharaɗi.
Ina jin ka.
Ina ganin abin da za a yi, za mu zauna za mu yi rubutu. Ina ga abin da ya shafi ɓangaren ku sai mu kashe mu raba mu yi 50-50.
Ka san abin da kake faɗa kuwa? Amana fa aka baka. Yanzu kuma ake buƙatar su saboda wata buƙata da ta taso, amma kake faɗar haka?
Cool down, Hajiya. Ki gane cewar ni ma yanzu ba zan iya ƙarasa kwangilan nan ba, sayar da ita zan yi, kuma zan sayar da ita zan iya yin asara. Me laifi dan na ce mu yi 50-50?
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan zalunci ne, saboda haka ban yarda da wannan tsarin ba.
Hajiya, ni kuma ai ba zan iya ba da kuɗi ba. In kin gama abin da zaki, please get out from my office.
Injiniya.
Hajiya,
Bincike.
can you get out from my office?
Na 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 na. Bincike, bincike. Bincike, bincike.
Wannan shine haɗuwata ta ƙarshe da shi. Tun daga wannan lokacin ma ni ba abin da ya sake haɗa ni da shi. Ban sake bi ta kan shi ba saboda abubuwan da suke gabana sun sha min kai. Sai yanzu nake samun labarin dawowar shi ƙasar nan.
Har nawa ne kuɗin, mama?
Miliyan 45 ne.
Anti, akwai abin da ya faɗo min a raina. Amir, kai za ka je ka gano mana irin alƙallan da injiniya yake yi, wuraren da injiniya yake zuwa, har da halayyarsa da ɗabi'un shi za ka gano mana.
Bincike.
Haka ne, ba matsala. Ni yanzu zan je wani wuri da ni da Nana, amma ba daɗewa za mu ba, za mu dawo yanzu.
Bincike, bincike. Bincike, bincike.
Baiwar Allah, wa kike nema?
Anti Nafi nake nema, an ce min tana cikin gidan nan.
Ok, baki san ma'anan take ba?
Kamar haka.
To sun fita, sun tafi.
Okay. Hello, idan baka yi nisa ba ka dawo ka ɗauke ni. Okay, shikenan, ba matsala.
Habib, ina jin ka. Ya za a tafiyar da wannan harkar?
Yau anti, a yanda muka tsara za mu nemi Umar da shi za mu yi wannan harƙallan. Umar zai zo a matsayin kwamishinan ilimi, ita kuma Nana za ta zo a matsayin budurwarsa. Amir da Suleiman kuma a matsayin yaransa, ba su jituwa, ba su jin daɗin zama da shi.
Gaskiya Habib, ban so muka shigo da Suleiman cikin wannan harkar yanzu ba, saboda ya riga ya gaya min cewa za su fara jarabawa. Amma ba matsala, sai ya zo ɗin ayi.
To, anti kada ki damu, na ɗan lokaci zai zo ya aikinsa kawai ya koma.
To shikenan, ba matsala, sai ka gaya mana yadda abin zai tafi.
A yau ƙarfe 10 a 10 to 10 restaurant za mu haɗu, a nan za mu aiwatar da wannan aikin saboda a nan yake yawan zuwa cin abinci.
Bincike, bincike, bincike.
Jima na ɗan uwa, lokaci fa yayi fa da za mu daina aiki a ƙarƙashin wannan alhajin azzalumin. Shi kenan bai da aiki sai lalata 'yan matan mutane ƙananu. Ka dube shi can fa da ƙananan yara, bai da aiki sai cin ka.
To ai ni ban ka san abin ma da ya fi ɓata min rai ba. Yaran ma yara ƙanana 'yan matan.
Yau
Bincike,
Amma ban gane rabuwa da aikin da kake nufi ba.
haba ɗan uwa, dan yana matsayin ɗan uwan mahaifinmu, ko shekara nawa muna aiki a ƙarƙashin shi, muna masa bauta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai ya ringa raina mana hankali, baya biyan mu haƙƙinmu. Yanzu hakan adalci yayi?
Ba adalci ba ne.
Eh, nawa yake ba mu a wata tsakaninka da Allah, ko yana isar mu ne?
Da yana isar mu, ai da bashi ba zai ke mana katutun da zai ki damun mu a rayuwa ba.
Ka gani ko? Mutane suna cewa muna tare da kwamishina, amma fa ba ma gani a ƙasa fa. Na rasa me yasa gwamna ya ba wannan kwangilan. Jiya fa gwamna ya ɗau kwangilan naira biliyan 100 ya ɗauka ya bashi.
Yau anti, na samo bayanan kwamishinan ilimi daga social media, daga kan Twitter, Facebook, Instagram, kuma zan sauya musu fasali ya zama fuskan da bayanan kamar na Umar ne.
To, ai ni Habib ba ma wannan ne damuwa ta ba fa yanzu.
Anti, na san abin da yake tunani, batun Ministry of Education ko?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu kana ganin menene abin yi da kuma matakin da za mu ɗauka mu ma mu fidda kanmu?
Muna da hanya ɗaya, idan ta yi tsamari za mu samu biyu.
Ina jin ka.
Rabonmu za mu wabta, mu kwashe kwangilan kawai sai mu ware.
Ta yaya? Kai mun bayani dalla-dalla yadda zan gane mu samu mafita.
Ka san kwangilar da aka bashi? Odar babura daga Japan. Original fa. Ina tunanin za mu je mu ɗauki kwantenonin mu canza musu wuri yadda za mu je mu sai da su.
Amma wa kake ganin zai yarda ya sai kaya a hannunmu ba tare da ya gansu ba?
Ai tun da akwai kayan, ai za a samu masu tsaya. Riba ce fa tsaba ba. Kaga ribar da mutum zai samu ta kai miliyoyi da zai samu.
bincike, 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 bincike.
To yanzu ya za mu yi da bayanan Ministry of Education ɗin, tunda na san zai iya shiga website ɗinsu ya je ya yi bincike ya tabbatar da cewa wane ne kwamishinan ilimi na wannan lokacin.
Anti, kada ki damu, zan yi blocking ɗin shi, za mu haɗa shi da website ɗinmu, ko da ya je kawai zai je ya ta shirman shi ne a wurin.
Kamar ya kenan?
Na san dai ƙarshe ce Google zai je, kuma in dai ya tafi Google ɗin sunan Umar zai gani da bayanan Umar kawai a can.
Da kyau, hakan ya yi.
Ni fa tsari fa nake ji fa.
Ga dole can a can ka je ka kai buƙatar ka mana ka dawo mu yi abu a nitse.
Allah ko?
Eh.
To ba matsala yafi. Bari in ɗau wayata.
Na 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 na. Bincike, bincike. Na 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 na. Bincike, bincike.
Oya, oya, yeah, oya, oya, yeah. Oya, oya, yeah, oya, oya, yeah. Bincike, bincike. Bincike, bincike. Bincike, bincike. Bincike, bincike.
Ɗan saurayi, idan ba za ka damu ba, ina da buƙatar ku bani lokacinku saboda na ga daga dukkanin alama kuna buƙatar taimako.
To ta ya aka yi kasan muna buƙatar taimako a wannan rayuwa?
Da dai za ku ara min lokacin, da na tabbatar ma da cewar za ku samu abin da kuke buƙata. Saboda na ji kuna magana ne akan kwangila ta shigo da kayayyaki. Ni kuma a matsayina na ɗan kasuwa ban fiye barin budurwa ta wuce ta gabana ba tare da na taya ba.
In dai don wannan ne babu matsala. Amma ga mai gidanmu can yana kallo na. Amma ba damuwa, ka bani lambar wayarka.
Na tabbatar in kana da kaifin basira a jikin gilas ɗin nan ma za ka iya samun lambar.
Tabbas.
Sai mun haɗu.
Bincike, bincike. Oya, oya, yeah, oya, oya, yeah. Oya, oya, yeah, oya, oya, yeah. Bincike, bincike. Bincike, bincike. Bincike, bincike. Bincike, bincike.
Amma fa bai kamata a ce muna wannan farin cikin ba. Kuɗaɗen nan fa ba su shigo ba. Ya kamata mu bari idan dil ɗin nan ya faɗa har walima sai mun yi.
Eh, haka ne anti, mun san da haka, amma dai ai dole za mu yi murna, musamman kamar yadda ya shiga hannu cikin sauƙi ba tare da wata bibiya ba.
Ka san irin wannan macutan ba sa tsaya su yi bincike na gaskiya. Ka san kowai na san rubutawa zai ciki.
Duk da haka dai akwai sauran rina a kaba.
Allah ya kiyaye.
Umma ina Na kin yi baƙuwa kuma ta ce yau kwana 3 kenan tana zuwa ba ta samun ki, shine na ce bari in zo in faɗa miki.
Ya Nana? Je ki kai ta falon ƙasa, ina nan zuwa.
Ake to Umma.
Ki nemi ɗan ruwa haka da lemo ki bata ko? Salamu alaikum. Sannu, baƙuwa. Sannu ko? Lafiya lau. Ba gajiya.
Don Allah kai haƙuri saboda ni kaina ba haka ma na so ba. Amma batun kuɗi abin da ya sa ka ga ban baka ba, an yi min tayin wata babbar haja ne, kuma wanda nake ganin zan ci tsagwaron riba masu yawa, shi ya sa ban baka ba. Kana ji na? Ina son ka fahimce ni, don idan wannan harkar ta faɗa, gaskiya na daina ma ƙananan kwangiloli sai dai ire-iren su manya. Ka yi haƙuri. Ka san rabonka rabonka ne, rabon da ba naka ba ba rabonka ba ne, sai fa haƙuri gaskiya, saboda wani baya cin rabon wani.
Wani kamfani ne suka zuba kayayyaki kuma ina ga kuɗi suka tsaya musu, don haka za su yi mun gwanjon kayayyakin. Kar ka damu, ka jira ni, kai ma da kanka sai ka yi dariya don za ka kwashi. To na gode. Ikon Allah. Shi bai sani ba. Idan wannan harkar ta kan kama, kaga ba ƙasar da na fi son na je ni irin na tafi Qatar. Ina bari dai in kira yaran nan. Ka san harkar masu kutse. Kar wasu su yi kutse su taɓa min harkar nan gaskiyar magana. Hello?
Sannu baƙuwa.
Yau ina yini? Na gajiya.
Lafiya lau. Ba gajiya. Ke ce kike nema na?
Eh.
To, kafin dai mu fara tukunna bari in ji. Me sunanki kuma a ina kika sani?
Dama na san dole za ki min wannan tambaya. Na san ki fiye da kika sani. Kuma butuli ne yake manta alkhairi.
Haka ne, gaskiya ne.
Kin taɓa taimaka min ne lokacin ina makarantar sakandare. Har na haƙura. Ba ni da kuɗin zana jarabawar NECO. Muna da yawa kika biya mana gaba ɗayanmu. To yanzu na zo wajen ƙanwar babana ne a nan. To na ganki a mota shine na ce bari na zo na gaishe ki.
Kin kyauta, 'yan makaranta. Ana karatun ne yanzu ko an gama?
Na gama. Na karanci harkar lafiya ne.
Ah, alhamdulillah, da kyau. Haka ake so. Kin ga yanzu da a nan kike ai da kin rinka taimakon mu tunda kin san ko ina ai ana buƙatar lafiya ko?
Haka ne anti. Ai da a nan nake da na samu wajen zuwa. Amma yanzu ma fa anti zan yi kwanaki. In kin ce in ringa zuwa zan ringa zuwa mu ringa gaisawa.
A ina kika sauka ne?
Ina nan anguwan Tudu. Anti ni ai da za ki yadda ma da na dawo wajen ki. Ba ki ga yadda nake ƙaunar ki ba.
To ita gwaggon naki za ta yadda ne?
Eh, ai ba ta da matsala. In kin yadda ma zan iya kawo ta sai ku gaisa.
To shikenan, ba matsala.
Har yanzu dai kina nan da kirkin ki Hajiya. To ni zan tafi, na gode sosai, Allah ya saka.
Ba ki tsaya ki ci abinci ba?
A'a, sai ina dawo. Na tafi.
Sai kin dawo ɗin.
Aha.
Yauwa.
Bincike, bincike. Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike. La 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 la. La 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 la. A aikata gaskiya a sai da gaskiya yana da daɗi. A shirya ƙarya a yaɗa ƙarya babu daɗi. Abin da ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Alkhairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa. Allah maganin